Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
A darasu Thani, darasi na takwas, zawajuhu bi Khadijata, auren manzo Allah tsira da mace Allah tabbata a gare shi da sayyidatuna Khadija. Lamma ada ila Makkata, yayin da manzo Allah ya dawo daga Makka daga wannan kasuwancin da sayyidatuna Khadija ta tsoma shi a ciki, wara'at sayyidatu Khadijatu ribhar azima, sai sayyidatuna Khadija ta ga tarin riba da manzo Allah ya mata generating. Surrat min al-amini sallallahu alaihi wasallama, sai ta kyasa da wannan amintacci ko ta farin ciki da wannan amintacci. Fa arsalat taqduhu, sai ta aika wa manzo Allah tana so za ta yi magana da shi, snatching kenan, li nafsiha, da kanta za ta yi magana da shi ba wai da wani ba. Wa kana sunnuha, shekarunta sun kasance 40 sanatan. Ita lokacin da take so ta yi wannan magana tare da manzo Allah ta magana aure tana shekara 40 ne. Wa sinnuhu, shi ko manzo Allah tsira da mace Allah su tabbata a gare shekarunsa 25 sanatan, manzo Allah yana ɗan shekara 25 ne. Farabiyar zawajiha, sai manzo Allah ya aure, ya yadda zai aure ta yana ɗan shekara 25, ita tana ɗan shekara 40. Wa qad aqamat ma rasuli sallallahu alaihi wasallam 25 sanatan. Hakika sayyidatuna Khadija ta rayu tare da manzon Allah tsawon shekara 25. To shine idan ka hada shekara 40 ga shekara 25 da ta rayu da manzon Allah zai baka shekara 65 kenan, shekarun sayyidatuna Khadija kenan. Walam yatazawwaj ghayraha, manzon Allah bai auri wata ba bayan sayyidatuna Khadija illa ba'da wafatiha, sai da sayyidatuna Khadija ta rasu sannan manzo Allah ya ƙara aure. To wannan shine dalilin da yasa a cikin matan manzo Allah ya fi son sayyidatuna Khadija, saboda ita ba ta samu kishiya ba ma sai da ta yi wafati. Wayannan gaba ɗaya guda 10 suka zo daga baya. Wa qad waladat lahu salasata atfali, hakika sayyidatuna Khadija ta haifa wa manzo Allah 'ya'ya uku maza, matu sigaran, sun rasu suna yara, wa thalatha banati, sannan ta haifa masa 'ya'ya uku mata, lam yabqa minhunna, ba wata ta yi raguwa a cikin wayannan guda ukun ba da wafatihi, bayan wafatinsa, illa Fatimatu Zahra, sai da sayyidatuna Fatimatu Zahra. Ma'ana sayyidatuna Khadija ta haifa wa manzo Allah 'ya'ya guda shida, maza uku mataye uku. To dukansu sun rasu suna ƙanana ne, ma'ana biyar sun rasu suna ƙanana, guda ɗaya ta rayu, ita ce sayyidatuna Fadima. Wannan shine labarin tarihin auren sayyidatuna Khadija tare da manzo Allah.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.